Kamfanin Airtel suna ba da kyautar ₦20,000 ga waɗanda suke da account da su na Smart Cash. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda wasu suka sani, Airtel suna turo da saƙo kamar yadda kuke gani. Wannan shine irin saƙon da suke turowa, wanda yake ɗauke da cewa sun baka kyautar ₦20,000 na bonus kuma na Smart Cash. Wato Smart Cash kamar application ne, ko in ce kamar banki ne, kamar yadda MTN suke amfani da Momo, to su ma haka Airtel suke amfani da Momo, wanda suke amfani da Smart Cash, wanda wannan yana a matsayin kamar banki ne. Za ka iya transfer, za ka iya tura kuɗi, za ka iya siyan kati da dai sauransu kamar yadda ake amfani da Momo. To su ma Airtel suna amfani da shi. Mutane da yawa suna amfani da shi. To daga cikin waɗanda suke amfani da shi, wasu daga ciki an tura musu wannan saƙon, wato na an ba su kyautar ₦20,000. Mutane da yawa suna ta ganin wannan saƙo, sai dai kuma ba san ya za su yi da ita ba, ko kuma ba san yadda za su fara amfani da ita ba. Ga waɗanda ba su da account a Smart Cash, za su danna *939 ne hash, sai su bi abubuwan da aka nuna musu domin su buɗe account ɗin. Idan kuma kana da shi, to za su turo maka wannan saƙon, ko kuma idan baka ga saƙon ba ma, ka yi checking balance, ka danna *939#, sai ka bi hanyar da suka nuna domin ka yi checking balance ɗin naka. Bayan ka yi checking balance, za ka gani idan sun baka. Daga nan sai ka ɗauko application na Smart Cash, ka je ka yi login, ka sa number ka, su turo ma OTP, ka shiga. To za ka ga wannan 20,000 ɗin taka kamar yadda kake gani. Kana shiga cikin application ɗin, za ka ga wannan saƙo kamar yadda kake gani, su ma congratulation cewa sun baka ₦20,000. To yanda aka yi ka cire wannan ₦20,000 kuwa shine, ko kuma yanda aka yi amfani da ita shine. Amma kafin na nuna muku, idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka yi subscribe, to ka yi like na wannan bidiyo, kuma ka yi share ɗinsa domin wasu amfana. To yanzu bari nuna muku amfanin wannan 20,000 ɗin. Ita dai wannan 20,000, kamar yadda mutane suke gani, ba wai tana amfani ba ne a matsayin wanda zaka iya zuwa ka yi withdraw ɗinta ka cire ta a matsayin kuɗi, ko kuma ka cire ta a matsayin katin waya. A'a, ba haka ba ne. Wannan 20,000 ɗin suna bayar da ita ne a matsayin za ta zame ma kamar cashback. Wato duk wani abu da aka siya a ciki, ko za ka biya ko za ka yi, to za su yi charges ɗin a ciki. Abin nufi, za su cire wani percent a ciki su ƙara ma akan kuɗin. Misali, yanzu za ka sayi kati na ₦300, to idan suka tashi za su baka ko naira na 3,000. Misali, za su ka sayi kati na 3,000 a ciki, to bayan ka siya, to za su ma ragin 300 a ciki, sun ma ragin 300 kenan a ciki. To 300 nan za su ɗauke ta ne a cikin wannan Smart Cash ɗin, wato a cikin wannan bonus ɗin da suka ba da na Smart Cash na 20,000 ɗin. Za su ɗauki wannan 300 ne a ciki, sai su haɗa ma da wancan kuɗin naka kuma da ka sa na balance ɗin. Ita kuma 300 da suka ɗauka a wannan, su bar ma ita a matsayin balance wanda za ta iya komawa main balance ɗinka na shi application ɗin. To shine amfanin ta, shine kamar cashback, kamar yadda masu Momo suke amfani da wani lokaci idan ka sa kati suna baka bonus, ko irin su Opay ko irin su PalmPay, idan ka sa kati suna baka cashback. Misali, za su ma ragin ₦2, ₦3. To su ma wannan 20 ɗin, ko in ce wannan 200 shine amfanin ta. Idan muka duba hoto na gaba, za mu ga wannan shine gashi kuɗin 19,000 da wani abin, shi bonus ɗin da suka bayar. Sannan nan ga 300 da suka ɗauke, da suka samar ita, wanda za ta zo a matsayin nan ne, wanda 300 nan kuma za ta na koma main balance ɗinka. Wanda gashi a nan yanda suka faɗa yanda za a yi amfani da ita, gashi nan za ka yi get na 10% cashback idan ka yi siyi data bundle. Shi kuma nan airtime za ka samu 10% cashback idan ka yi recharge. Shi kuma wannan na idan wani line ne kamar MTN, Glo, Nine Mobile, shi kuma ka samu 3% cashback idan ka yi recharge. Sannan idan ka yi irin su DSTV, shi ma 3%, su Go TV, ga nan dai duka dai percent da aka samu wanda suna ɗauka a wannan. Idan ka siyi, idan ka sa kuɗi ka zo ka siya, to za su na ɗaukan wani ɗan percent daga wannan, suna ƙara ma a wancan kuɗin. Kaga ba su ɗauki wancan kuɗin naka full ba. Misali ne, in misali idan ka siyi kati na dubu, kana za ka siyi kati na 3,000 ko za ka biya bill na 3,000, to za su ɗauki 2,700 ne a cikin nan, kuma sai su ɗauki 700, okay, sai su ɗauki 300, sai su haɗa akan wannan 2,700 ɗin, kaga ya zama 3,000 kenan. To shine amfanin wannan bonus ɗin, amma ba wai za a yi amfani da shi ba ne domin a cire shi a matsayin kuɗi, ko kuma tashi ɗaya ka je ka siyi kati ko ka biya bill ko kai wani abin da shi. A'a, ba haka yake ba. Wannan abin da na faɗa muku shine yanda yake. Da fatan an fahimta kuma da fatan an gane. Allah ba da sa'a, Allah sa mu dace. Na gode.